Ba ta hamilu minunsa, wato babu matar da za ta ɗau ciki wala ta ba'u ko ta haife cikin illa bi ilmihi, sai da sanin Allah. To tun da yake kuwa da haihuwa da ɗaukan ciki Allah ne mai sanya a yi su, sannan da saninsa ake yi su, to mutum in yana son lafiya wajen haihuwa da lafiyar ɗansa ya roƙi Allah ya bashi magani. Sannan kuma in abin ya gagare shi a gida, in akwai asibiti je asibiti, waɗanda suka yi tattalin sanin abin su yi bakin iya ƙoƙarin su, domin duk abin da aka ce za a yi shi magani ne, to roƙon Allah ne. To wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, Ubangiji ya ce wani mai rayuwa a duniyar nan ba zai rayu ba, ma yuzadu fi umrihi, wato abin da zai ƙaru cikin rayuwar mutum ba zai ƙaru ba, ai shine dawilul umri, a ce ga wani mai nisan kwana shekara 100 ko 120, wala yunqasu min umrihi, ba kuma za a tauye masa wani abu cikin rayuwarsa ya zama mai yan kwanaki kaɗan ya mutu ba, illa fi kitab, face abin yana cikin lawul mahfuz, Allah ya riga ya rubuta cewa wani zai shekara 100 kaza, wani zai shekara 1000, wani zai shekara 70, wani shekara 1 zai, wani kuma ɓari ne. Allahu akbar. Allah ya ce duk wannan ba za su auku ba illa fi kitabin, sai Allah ya riga ya rubuta shi a lawul mahfuz. Kaga hatta da bari da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mustahabbi ne ga musulmi idan matarsa ta ciki, idan ta yi barin cikin, inda ya riga an gama masa halitta ya wuce wata 3 cikin, to in aka yi maka bari ko da bai motsa ba, to ana so mustahabi ne ka raɗa masa suna. Kai uban ɗan ka iya cewa barin nan da aka yi min sunan sa wani, ko barin nan da aka yi min sunan ta wanci, saboda ranar tashi alkiyama da wannan suna da ka ambata da shi za a kira tashi daga alkiyama. Hatta bari Ubangiji ya alƙawarin sai ya raya shi daga kabarin ya fito ya kuma ceci ubansa da uwarsa. Saboda haka jama'a ba a cewa da mutuwa hasara. Kar mutum a yi masa mutuwa, wato ko kuma a yi masa bari, ka zo yi masa gaisuwa ka ce masa ashe an yi asara. A ba yi asara ba, wanda duk ɗansa ya mutu bai yi asara ba. Ubangiji ya ce, wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai manzo Allah ya ce duk mutumin da ya haifi ɗansa guda uku, wato ɗan bai riga shekara 18 ba, sai Ubangiji ya karɓi ransa, ko daga watanni ne ko daga shekaru ne ɗan kaɗan, amma bai balaga ba yaron sai ya mutu ko yarinyar. Manzo Allah ya ce to Ubangiji ya yi alƙawarin barin nan sai ya cece shi, ko yaron nan da bai balaga ba ran tashi alƙiyama sai ya ceci ubansa da uwarsa. Ashe akwai wata mata tana ji annabi ya faɗi wannan hadisin, sai ta zumbur sai ta taso ta ce ya rasulullahi, walau isnani, ko da ƴaƴan da suka mutu kansu balaga guda biyu ne za su ceci iyayensu a lahira? Manzo Allah ya ce walau isnani, ko da biyu ne. Ta ce ya rasulullahi, walau wahidun, ko da ɗan ɗaya ne bai balaga ba ya mutu ran tashi alƙiyama zai ceci uwarsa da ubansa? Manzo Allah ya ce walau wahidun, ko da ɗaya ne. Saboda haka jama'a, ƴaƴan da suka mace mana ko aka yi mana barin su, kar mu ce mun yi asara, a'a. Ko kuma a ce ana ba da na amfani, wato ka san gaisuwa ma iya ce. Wani dama an zai ma gaisuwa, wai yaron ka da ya mutu yana kankani, wai ba mai amfani ba ne, sai ya ce maka ana ba da na amfani, wai wannan ba na amfani ba ne, ko ana ba da na muru. Ai ba wanda za a amfana kamar wannan wanda aka yi barin nan ko wanda ya mutu kamun ya balaga, shine aka fi amfana a lahira. Domin akwai zancen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan ranar tashiyar kiyama, domin su ƴan yare yaran mu da suke mutuwa kansu balaga, daga bari zuwa ɗan shekara 3, shekara 1, shekara 2, watanni ne, har zuwa shekara 15, har zuwa 16, bakin iyanan idan suka mutu ba zuwa ake a zubar da su ba. Musamman ne jama'a, wato ilimi dole ne mu neme shi. Kaga yaron da ya mutu yana da wata 3 a ciki ko wata 4, Allah zai raya shi, ko kuɗan da ya wata 5, ko ɗan da ya shekara 1 zuwa shekara 15 zuwa shekara 16 zuwa 17 kan ya kai 18. Da ya mutu dama akwai makaranta a can inda ake tara sa aljanna. Wato Annabi Ibrahim Khalilu Rahman ɗin nan shine ya musulmin duniya. Wannan wajen karantawar ba musulmi har dan arne ma yana ciki. Dan arne ma za a kai shi a wannan makarantar, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fitratil islam illa anna abawahu yuhawwadanihi aw yunasaranihi aw yumajjasani. Dukkan abin haihuwar da za a haife shi a duniya ana haihuwarsa ne akan addinin musulunci, sai dai in yayi wayo uban ya nuna mar yahudanci ko nasaranci ko bautar gumaka da itatuwa, amma asalan za a haife shi akan shi musulmi ne. Saboda haka da zai girma a hannun musulmi ya tashi sai ya kama Islama kawai. To ka gani, to saboda wannan ƴaƴan arna da musulmi waɗanda ba su balaga ba suka mutu, za a tara Annabi Ibrahim, abin da zai koya musu sanin Allah, ya koya musu ga yadda mahalicinku yake, ga kuma abin da mahalicinku ya ce a yi, ga abin da mahalicinku ya ce a bari, kaza ɗin nan haramun ne, kaza ɗin nan halali ne. Annabi Ibrahim ya dinga karantar da su kenan, ba za a daina karantar da su ba har tashi alkiyama yaran. Saboda ku san ilimi darajarsa. In ma mutum bai san darajar ilimi ba, in kana tuna cewa karatun nan namu da muke yin sa muna yin sa ana samun masu shan wahala.
Sai ka ce ai ilimin an ce yana da daraja, ga malam wane ya samu yana shan wuya, malam wane ya samu yana shan wuya. Eh, haka ne. Amma kuma ka tuna ilimin duniya ma ana jin daɗin sa, bare na lahira. Shi ko ilimin addini ba dan daɗin duniya ake ba. In dai ilimi ne aka ce kana yin sa, ko karatun Alkur'ani ko hadisan Annabi ko fiqihu, ko wani irin ilimi na addinin Islama, wato amfanin sa sai lahira. Saboda haka ko da kayi kana shan wuya, kar ka daina, ci gaba da yi, amfanin yana nan a lahira. Kun ga ilimin duniya ma wannan da nasara ya kawo, in kai shi ka gane shi, irin jin daɗin ka da wanda bai ba ba ɗaya ba ne a duniya. Saboda haka jama'a, kar a zauna ba ilimi. Kaji Annabi Ibrahim yana karantar da yara ƙananan har tashi alkiyama. To su waɗannan yaran dama Ubangiji ya musu alƙawarin yan aljanna ne, ba za a yi musu hisabi ba dan ba su laifin komai ba. Abin da yana a ba su aljanna tasu ta kansu, wato saboda ba tashi alkiyama Annabi ya shiga ba. Ba wanda za a buɗe wa aljanna kuma ya shiga ya sha daɗin ta bayan Annabi bai shiga ba. To shi isa ana barin su, wato suna yawo aljanna suna shan ni'imata, amma ba ce ga gidanku, ga nan naka ba ne, ga matanka, ga kaza naka, a'a, sai dai suna shan ni'imar aljanna saboda ba su taba saban Allah ba. To wannan ana nan ana nan har a zo tashin alkiyama, ya tashi alkiyama a yi hisabi, a auna aiki, a ƙetare sirati, a ce yan aljanna su je aljanna, yan wuta su je wuta. Sai ya kasance uban ɗan da yake ɗin nan, wato ya mutu yana bari ko ɗan shekara 2 ko ɗan shekara 5 har zuwa dai 17. Sai aka yi maka hisabi aka gama tsaf, sai ya zama na aikin ka na alheri duk an ɗiba an biya bashin da ka ci, zalunce zaluncen ka, cuce cucen da kai, an ɗebe alherin ka an biya. Sai ya kasance bakin sharrin ka shi yafi yawa. Aka ce to an rubuta mutum ya zama ɗan wuta. Sai aka danka shi a hannun mala'ika Maliku. Ƴaƴan nan ko waɗanda suka mutu suna ƴan ƙanana, su ku Allah ya kai su a gidajensu, mala'iku sun tafi raka su. Da sun je gidan, malam sai su tsaya a ƙofar gidan, mala'iku sai su buɗe ƙofar, sai ce ku shiga, in ji Allah. Udkhuluha bi salamin aminin, ku haɗe wa aljanna da aminci kuna amintattu kuma. Sai ƴaƴan sai su ce ba za mu shiga ba. Mala'iku su ce Allah ne ya ce ku shiga ba, sannan za ku ce ba za ku shiga ba. Sai ce iya, akwai dalili ai, akwai alƙawari ɗaya wanda Allah ya mana, shi muke so mu tuna muku ku mala'ikun da aka ce ku raka muku, je ku tuna Ubangiji wannan magana, dama bai manta ba. Ku ce da shi ai ya ce shi Ubangiji ba zai ba wa ɗan aljanna bakin ciki ko guda ɗaya ba. Sai mala'iku su je su ce da Ubangiji yaran nan bakin ƴan ƙananan ƙananan nan da suka mutu kamun su balaga sun ce alƙawarinka da kai ka ce ɗan aljanna ba zai bakin ciki ba. Ubangiji ya ce haka yake, ɗan aljanna ba shi ba bakin ciki har abada. Sai ce to, sai su da su gaya yaran su ce Ubangiji ya ce haka ne. Sai yaran nan sai su ce to tun da yake ku haka ne, ai Ubangiji ya gaya mana cewa muna da uwa muna da uba, yanzu muna so mu ga uwanmu da ubanmu kamun mu shiga aljanna. Ashe kai uwar ko kuma uban sun yi manya-manyan sabo a duniya, an je tuni an yanke musu hukuncin cewa su ƴan wuta ne. Ga ku ƴaƴan nan sun zama ƴan aljanna, dama ƴan aljanna ne, sun ce suna so su ga uwar da uban. Allahu akbar. Yayin nan sai Ubangiji ya ce to mala'iku ku je ku gaya wa yaran nan iyayensu ba su bi Allah ba, abin da nace ayi ba su yi ba, abin da nace a bari ba su bari ba, saboda haka su ƴan wuta ne. Sai mala'iku su zo su gaya wa jimlar yaran nan waɗanda suka mutu suna ƙanana, ga abin da iyayenku suka yi, saboda haka yau su ƴan wuta ne. Sai ƴaƴan su ce to tunda yake haka ne, inda duk iyayenmu suke mu ma nan za mu shiga. Ku je ku gaya Ubangiji wannan aljanna a kulle ta, mu ma za mu je mu zauna tare da iyayenmu a wuta din. Ka ji fa ƴan ƙananan yaran abin da suke faɗa. To yardaddin Allah ne, ba su taɓa saba Allah ba. Allah kuma ya musu alƙawarin cewa duk abin da suke so zai ba su, ba zai ɓata musu rai ba. Sai mala'ikun su je su ga Ubangiji, ce Ubangiji yaran nan sun ce ba za su shiga aljannan nan ba sai sun ga iyayensu, sai dai a kai su wuta tare da iyayen. Sai Ubangiji ya ce a'a, ai na alƙawarin su ba zan kona su ba. Sai a ga a gaya musu, sai ce to ku je ku gaya Ubangiji in dai mu ba za mu shiga wutar ba, to iyayenmu ma a fitar da su daga wutar, sannan mu mu shiga aljanna, in ba haka ba duk mu tafi wuta. Sannan Ubangiji ya ce to a zo a gaya waɗannan yara ya gafarta iyayen gaba ɗaya, amma albarkar ƴaƴan. A zamanin ko da suna wuta sai a ce Maliku duk ya fitar da su gaba ɗaya. Sai sun je sun ga inda iyayen suka shiga aljanna tukun, sun ga sun zauna, sannan su dawo su shiga gidan aljanna su. Ashe ka ga yaron ka da ya mutu yana ƙarami ba kai asararsa ba. Saboda haka ba a cewa da mutum in an mar mutuwa ka zo ta'aziya ka ce ala ba da na moro. Wancan shine babban na moran, wanda kana ganin wai dan a duniya bai ma hidima ba, wai ba na moro ba ne. Wataƙila ma wannan da irayin shine ba na moran ba, domin ƙarshensa da ya so yin ƙarfi ya balaga ya jefar da kai, ya tafi yawon duniyarsa, kana nan kana fama da noma, kana fama da wahala, ga tsufa. Allah kiyaye mu. To ƴaƴa wanda Allah ya sa yake da iyaye, ya bi su da kyau, ya ba su ci, ya ba su sha, ya musu sutura, ya musu gurin kwana, ya musu magana mai daɗi. Sannan ya dinga renar su in sun tsufa, ya wanke musu tufofinsu, ya fito da su waje kuma in ba za su iya wanka ba ya ɗumama ruwa ya musu wanka.
Idan ka yi musu wanka, ka zaunar da su su bushe, ka sa musu sutura, in sun kashi ka wanke, ka share, ka kai su ɗaki ka ajiye. Kai ma da haka suka yi maka. Ko da Allah bai ce ai haka ba, dole ai kai ma ka yi saboda an maka kai ma. Cewa ɗin nan a ayar Ubangiji ya lissafo zuwa nan da ya ce ya halicci Adamu da ƙasa, mu ko ya halicce mu da mani. Sannan kuma Ubangiji ya ce ya halicci abu biyu. Allah ya ce ko mace ba za ta ɗau ciki ko ta yau ba sai da sanin Allah. Mai tsawon rai ba zai rayu da tsawo ba sai da sanin Allah. Mai gajeren kwana ba zai mutu da wuri ba sai da sanin Allah. Allah ya ce duk na rubuce wannan alawal mahfuz, yin wannan kar mutum ya ga wuya. Allah ya ce inna zalika ala Allah yasirun. Yin wannan ayyuka dukkan su abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba wahala. Domin kunne fa yakunu, ba aiki ne na gaba ba, ba aiki ne na a tashi ayi ba. Allah in ya nufi abu kawai kamun kaula san ya daure nu a ran nan a ce kun abin ya kasance. To me kace?
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله لعلكم تشكرون.
Wato qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya yi ruwayar hadisi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Allah ya ce ɗin nan mai nisan kwana baya nisan kwana sai da sanin Allah, mai gajeren kwana baya mutuwa marmar sai da sanin Allah. Domin illa kutiba umrahu kam huwa sanatun, sai an rubuta ran da aka halice mutum, a rubuta masa shekara nawa zai yi, da kuma wata nawa zai kara akan shekarun, da kuma kwana nawa zai kara akan shekarun, da kuma awa nawa zai kara akan shekarun, duk sai an rubuce a Lauhul Mahfuz. Bayan an rubuta wannan, sun mai fi kutabu fi kitabin akara, sannan a je jikin wani littafin a sake rubutawa bi na min umrihi, abin da za a tauye wato na kwanakinsa. Yau man kasa sharan, in an tauye wata ɗaya sai a rubuta a can cikin kwanakin wani shekara wani 100 ɗin nan yau an ƙare ɗaya. In an yi biyu a je a zana can, yau an zare biyu, inda wata ɗaya a zari, yau an zare uku. Haka mutum yake, dama kana tafiya ne ajali na biye da kai. Allahu akbar. Haka ake hata ya sofiya ajalahu, har mutum ya cika iya kwanakin da Allah ya ɗeba masa. Fama maza min ajalihi fa huwa nuqsan. Abin da ya wuce cikin kwanakin ka kana Allah ya kai mu gobe, Allah ya kai mu gobe, to da Allah ya kai mu goben to an rage ma kwana ɗaya cikin kwanakin ka na rayuwa. Wa ma taqabiluhu, abin da yake can gaba kuwa, fa huwa allazi ya'muruhu, shine abin da zaka dada rayuwa a gaban. Wa hadha huwa al-hasan. An ce banda wannan kuma, Allahu akbar. Wato idan aka rubuta mutum ran da aka halice aka ce wani shekara 100 ne Allah ya ɗeba maka, gashi a rubuce a littafin Lawhul Mahfuz, aka ce in ka bi Allah to an rubuta ma shekara 100 a wannan littafin. Sai aka sake rubuta a gaba aka ce in ku kana saban Allah shekara 90 za ka yi. Fa ayyuhu ma balaga fa huwa fi kitabi. To wanda duk ka isa a kansa, in ka isa kan saban to sai a ƙyale ka shekara 90 din, a tauye maka ɗarin ta koma 90. In ku kana bin Allah sai ka cika 100 din daidai kuma. Wa hadha masalu qawli alayhi salatu wassalam. Shine wannan manzo Allah yake faɗa hadisansa, ya ce man ahabba an yabsuda Allahu lahu fi rizqihi. Idan mutum yana marmari ya jiransa yana so Allah ya shimfiɗa mar arziki ka wata, ka rabu da talauci, maganin talauci manzo Allah ya ce duk mai neman sa gashi. Wayun sau lahu fi asarhi, in kuma kana so Allah ya jinkirta ma kwanakinka ba za ka mutu da wuri ba, ga maganin mutuwa da wuri, ga maganin kar a mutu da wuri, ga maganin kuma talauci. In mutum na so maza ya riƙe, za mu faɗe shi in ji annabi yanzu. Wanne ne maganin talauci? Wanne ne maganin kar a mutu da wuri ya Rasulullahi? Manzo Allah ya ce shine abin da zai yi, falyasil rahimahu, ka dinga yin zumunci da ƴan uwanka. Maganin talauci kenan. In kana da ɗan uwanka a garinku, in a duk juma'a ko Alhamis ka tashi ka sa takalmi ka ɗau sanda in dattijo ne, in yaro ne kai kuma ka kinkintsa ka tafi ka ce bari in je in gaida wance, kanwar uwata ce ko yar uwata ce, ko wani kanan ubana ko wance kanan uwata, duk dangin uwarka da ubanka dai ka riƙa zuwa kana gaishe su. Idan waɗannan sun ƙare kuma ka tuno waɗanne ne kai ƴan uwanka, dangi waɗanda suke kun haɗa zumunci da su wajen uwa da wajen uba. Kar ka ce wani baya zuwa ba za ni ba, a'a, ai Allah ne ya ce aje, na ruwanka da koyi koyi bari. In kullum ka je ka gaida mutum dan uwanka ne, shi ko baya zuwa, to dinga zuwa din, kai kake yin arziki, shi ko yana yin asara. Ka gani haka manzo Allah yake so arzikin sa ya wanta, yake so kuma kar ya mutu da wuri, fa yasil rahimahu, ya riƙa sadar da zumuncin sa. Zumuncin nan a wani gari ne inda abin riƙewa, ka tashi ka tafi ka gaishe shi. Bayan kun gaisa, dan uwan uwa ne, dan uwan uba ne, yar uwar uwa ce, yar uwar uba ce, kun haɗa dangi da su, ka kawo bayan kun gaisa goron ka wanda zai sisi, ko ku kuɗin ka kamar sule 2 ko sule 3 in ƙarfin ka kenan. In ma babu wannan, ka gaishe su ka ce na zo ne in ganka wani.
Saboda zumuncin tsakaninmu. Ya ce madalla madalla, bakin abin da ya gaya maka na alheri Allah ya karɓi du'a'i. Sannan yayin da ka tashi za ka gun ɗan uwanka ku gaisa, wato ɗan uwa na wajen uwa ko na wajen uba, aka ce da kayi niyya an dinga rubuta ma lada kenan. In ka fito ƙofar gida, duk kafa ɗaya da ka ɗaga ta dama a rubuta ma lada 10, kafar hagu in ka ɗaga a shafe ma zunubi 10, tsakanin ajewa da ɗaukawa wannan kafa a rubuta ma daraja 10 daga inda ka tashi har gidan ɗan uwan naka. Da ka je ka yi salama kuma ya fito kun zauna, bakin hirar da za ku yi, in dai ba ku zagi wani ba, in ba ku kulla sharri ba, in dai labari kawai kuke yi, ko ku kuna tunanin addini, dan uwanka ne da zaman ku dama, mala'iku Ubangiji zai sa su zo su lulluɓe ku inda kuke gaba ɗaya, suna Allah muku gafara, Allah muku gafara. Waɗannan kuma suna rubuta muku hasana lada goma goma kowace kalma kuka faɗa, kowace kalma kuma a shafe muku zunubi 10 har ku gama zaman ku tashi. Ba shi yasa shedan ya hana ba yanzu. Yanzu wani na da dan uwansa sai a shekara bai je ba. Idan ka ce wani me yasa baka zuwa, sai ya ce a na je na je shi ya ki zuwa, ni zan ta zuwa, tsoronsa nake ji, me zai bani? Ai abin da yake da shi Allah ne ya bashi, ni ma zai bani. Ai ba dan abinsa zaka ba, dan Allah zaka. In ka ga dama in ka je ya baka, ka ce a na zo ne gaishe ka dan Allah, shikenan ka tashi ka to abinka. In ya zo shikenan, in bai zo ba aka sake kamar wata sake zuwa ka ji. In a garin kun garin waɗansu. To kun ji neman arziki, wanda yake neman arziki yayi wannan, ji annabi. Wanda yake so kuma kwanakinsa su yi jinkiri ya riƙa yin zumunci. Domin ita zumunta wai ba a banza take ba da kake jin ana cewa zumunta ɗin nan. Halitta ce gudanta kamar yadda muke ɗin nan. Aka ce Ubangiji da ya halicci zumunta, wato sai ya kai ta jikin al'arshi, da ya kai ta sai rataye ta a jikin gadon al'arshi. Zumuntar tana lilo a jikin gadon al'arshi, tana yin addu'a ita kuma. Aka ce to ya Rasulallahi, ita wannan zumunci wace addu'a take yi ne a jikin gadon al'arshin? Yace abin da take faɗa wannan zumuntar kullum dare da rana ba ta huta, tana ce Allahumma sil man wasalani wa qaba man qadani. Abin da addu'ar da take faɗa zumunta kenan. Allahumma sil man wasalani wa qada man qadani, abin da take faɗa kenan ita zumunta. Tana Ubangiji wanda ya sadar da ni ya je wajen dan uwansa ya yi zumunci kamar ni da ka halicce ni zumunta. In mutum ya je kai zumunci wajen dan uwansa ko yar uwarsa ko abokinsa, Ubangiji ka biya masa dukkan buƙatar da yake da ita a wajenka ta alheri. Wanda ku yanke tsakanin yan uwansa ba yin zumunci, Allah ka yanke masa biyan bukatarsa, duk abin da yake nema Allah kar ka bashi. Abin da zumuntar take addu'a kenan tun da Allah ya halice ta. Ka ji kuma gunda take na ijaba ne, jikin gadon sarauta Allah aka rataya ta. Jama'a riƙe zumunci da kyau. Duk abin da za ka yi, ko da arziki ya baka, kamun ka ce ka ja wani bare, fara jawo yan uwanka ku ci tukuna. Sai ka kira dan uwanka ka ce wani zo mu sha'anin arziki. In kasuwa kake, ka ce wani zo mu riƙa zama ka koyi yadda ake cinikin nan, in na ga ka fahimta zan buɗe maka naka waje daban, kai ma ka riƙa samun abin da zaka ci da iyalinka. Idan sana'a ce, jawo dan uwanka ku zauna tare. In kai mai karatu ne, jawo dan uwanka ka koya masa karatun, sannan ka koya wa ɗansu. Ya za mu san haka? Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wato yayin da Ubangiji ya ce ya bashi annabci, Annabi Musa, Allah ya ce ya bashi manzanci, sai ya ce Ubangiji na roƙe ka, ka bani mataimaki wanda za mu je mu isar da aiken nan naka. Annabi Musa da ya shiru yana son ya faɗi mataimakin, malam ya ƙare tunaninsa bai faɗi kowa ba sai faɗi ɗan uwansa, yayansa, shine Annabi Haruna. Sai ce Ubangiji wanda zaka sa ya zama mataimaki na Haruna akhi, dan uwana Haruna zaka sa. Ka gani? Dan shi ma dan uwan ya zama annabi, ya zama manzo, su ga aljanna gaba ɗaya. Sabanin mu kenan a jahilce, mu yanzu a jahilce mutum in ya samu arzikinsa sai ka je da kyar za ka samu danginsa a gurin, duk sai ya kore su, ya ce wai za su cuce shi. Ko na cuta za su yi maka? In za su cuce ka, Allah ya gina ka, wane su? Ai ginin da Allah ya gina ba mahalukin da zai rushe shi. Kai dai kana yi dan Allah, in suna cutar ka Allah ya sani, sai Ubangiji ya kawo wani abin ya yanka a tsakani da kansu tafiya su. To jama'a, dan Allah riƙe zumunci da kyau. Idan dan uwanka ya tashi yin wani abu kuma in za ka yi masa taimako, ko aure ko suna ko wani rashin lafiya, kar ka ce abin da kai masa sai ya rama maka. A'a, wannan haramun ne. Kana da dan uwanka ya tashi yin aure, ko zai aurar da ɗansa ko ƴarsa, ko kuma shi kansa zai aure, ko aka yi mara haihuwa, ko wani bala'i ya same, sai ka kai masa ₦10. Ashe ka fi shi kai hanyar samu. Ran nan da kai ma naka sha'anin ya samu, da ya ji labari ya zo ya taya ka murna, sai ya riko ₦2 ya ka maka. Da ya ka ₦2 nan, ashe ₦10 da ka bashi ɗin nan kwanakin baya da nasa lamarin ya tashi, a gaban matarka ka ba ɗanka kace kai masa, kace wani zo kai wani abin nan an masa haihuwa, ko yana auren ɗansa ko ƴarsa, ga ₦10 kai masa ya taimaka. Shikenan matarka tana kallo, ashe ran nan ita ma ta haihu, ko za ku aurar da ƴaƴanku kuma, Sai wancan dan uwa da baya da wadata sai ka naira 2 ya ba ɗansa ya ce a kama. Da aka kawo sai aka dace matar taka tana gani, ko kuma kai dama ba ka zartar da komai sai da sanin matar. Da aka same ka aka baka naira 2n, sai ka je ka gaya mata kace ga naira 2 wane ya aiko mu. Ita kuma in ba mai tsoron Allah ba ce ta ce naira nawa? Ice biyu. Nan da zarafin sai ta yi ba naira 10 ka bayar aka kai masa ba, wato dan ya zama da kai soko, kai baka san daɗin kuɗi ba ko? Ba shi naira 10 sa a mayar masa, za mu fara shi, za mu fasa sha'anin ne. Ta zuga ka, ta zuga ka. To ko baka mayar bara nan da kuka haɗu, wato a maimakon ka ce Marwana na ga taimako Allah ya saka da alheri, da ya gaishe ka ma kila kai ne babba sai ka ansa a ciki, wato ya san ka sani. Ka ji haushin ya kai ma naira 2 da ka bashi.